Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da wani zargi da ake kan tsohon gwamna Ibikunle Amosun na jihar Ogun na shigo da tarin makamai da alburusai cikin ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. Yayin da ake gudanar da bikin ranar yaƙi da shan muggan ƙwayoyi ta duniya, akalla manyan sakatarori 33 da wasu da za a naɗa kwamishinoni a jihar Kano na shirin fuskantar tantancewa daga hukumar. Ƙungiyar sa kai kuwa ta Najeriya ta rarraba mutane 4,500 a ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kebbi domin su taimakawa jami'an tsaro wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa shugaban Iran Hassan Rouhani ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta buƙatar gwabza yaƙi da ƙasar Amurka. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da hawar haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin na labaran duniya daga gidan talabijin na Rahama. Suna na Fatu Yusuf Bichi nake ɗauke da cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara shirin miƙa sabuwar majalisar ƙasar nan kasafin kuɗi na shekarar 2019 domin ta yi masa 'yan gyare-gyare. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa shugaba Buhari zai fara ganawa da shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan da kuma takaransa na majalisar wakilai Femi Gbajabiamila kafin ya tura majalisun ƙasar takardar buƙatar tasa. Tuni dai wa'adin kasafin kuɗi na 2018 ya ƙare, wanda hakan ya tilasta wa gwamnatin tarayya fara zartar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019. Idan za a iya tunawa, lokacin da shugaba Buhari ke sanya hannu a kasafin kuɗi na shekarar 2019, ya ce akwai alamar tambaya game da kuɗi naira tiriliyan 8.92 da aka zartar a matsayin kasafin kuɗi na ƙasa na shekarar 2019, saboda hakan zai yi matuƙar wahala a zartar da shi. Ya ƙara da cewa zai tuntuɓi majalisar ta tara don ganin an magance matsaloli da kuma yadda za a zartar da kasafin kuɗin a cikin sauƙi. Majalisar tarayya dai ta ɗage zamanta har sai 2 ga watan Yuli tun bayan da aka ƙaddamar da ita a ranar 11 na wannan wata na Yuni. Shugaban Majalisar Dattawa ta ƙasa Sanata Ahmad Ibrahim Lawan ya bayyana cewa babu wani ƙudurin kirki da mambobin Majalisar Dokokin Tarayya ke samu kamar yadda ake yaɗawa. Lawan ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi bakuncin mambobin ƙungiyar Senators Forum a ofishinsa da ke babban birnin tarayya Abuja domin ƙarfafa maganarsa a kan rashin tsokar albashin nasu. Sanata Ahmad Lawan ya bayyana cewa albashinsa da na takwarorinsa sanatoci naira 750,000 ne. Ya kuma yi alkawarin cewa babu wani abin da zai ɓoye wa 'yan Najeriya game da ayyukan majalisa, musamman ma ɓangaren da ya shafi harkokin kuɗi. A shekarun baya, Sanata Shehu Sani ya bayyana cewa saɓanin albashi da yake karɓa kowanne wata, ana bashi naira miliyan 13,500 matsayin kuɗin ayyukan ofis da kuma na tafiye-tafiye da wasu kuɗaɗe na alawus alawus. Wannan magana dai bata yi wa sanatoci lokacin daɗi ba, saboda sun daɗe suna ɓoye wa duniya kuɗaɗen da suke samu. A ci gaba da neman sauran mukamai na majalisun tarayya, sanatoci da 'yan majalisar wakilai na ƙasar nan na jam'iyyar APC na ta jiran yadda za a kasa mukaman zuwa yankuna da shiyoyin ƙasar nan. Jam'iyya mai mulki na yin taka tsantsan wajen ganin cewa bata tilasta wa 'yan majalisun wajen zaɓen sauran shugabannin ba.
Akwai alamun cewa 'yan majalisun da sanatoci na tattaunawa da shugabannin jam'iyyar, amma dai har yanzu ba a cimma matsaya ba game da yadda za a rarraba waɗannan mukamai. Mukamin da za a cike gurbin nasu sun haɗar da na shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa da kuma mataimakin shugaban masu rinjayen na majalisar, sai mai tsawatarwa na majalisar dattawa da kuma mataimakin mai tsawatarwar majalisar. Haka zalika, majalisar wakilai ma za a cike gurbin shugaban masu rinjaye da mataimakinsa da kuma mai tsawatarwa da mataimakinsa. Duk da cewa bincike ya nuna kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC ya tsayar da tsarin yadda za a rarraba mukaman zuwa yankuna da shiyoyi, jam'iyyar ta ce ba lallai ba ne hakan za a yi. A wani labarin makamancin wannan, jam'iyyar APC ta yi kira ga duk da kakkausar murya ga gwamnati da jami'an tsaro da su gaggauta ta sakeyar tsohon gwamnan jihar Ogun Ibikunle Amosun saboda safarar dubban mukamai da ya yi a jihar. Kakakin jam'iyya na reshen jihar ta Ogun, Tunde Oladunjoye, shine ya bayyana haka yayin da yake zantawa da manema labarai. Oladunjoye ya kara da cewa jihar Ogun sun ga bala'i da masifa ƙarƙashin mulkin na Ibikunle Amosun, domin an riƙa yawo da makamai ana kashe al'umma. Idan ba a manta ba, bai fi saura kwana ɗaya ƙarshen mulkin Ibikunle Amosun ya cika ba, sai da ya kira kwamishinan 'yan sandan jihar Bashir Makama ya shaida masa cewa yana ɓoye da dubban bindigogi da miliyoyin harsashai waɗanda ya jibge a wani wuri na sirri da ke cikin gidan gwamnatin jihar. A saboda haka ya buƙaci a zo a kwashe dukkanin waɗannan wato makamai. Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da wani zargi da ake kan tsohon gwamna Ibikunle Amosun na jihar Ogun na shigo da tarin makamai da alburusai cikin ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. A wani saƙo da kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce binciken farko da Sufeta Janar na rundunar 'yan sanda Muhammad Adamu ya gudanar ya nuna cewa babu wani mugun nufi da mataki da Ibikunle Amosun ɗin ya ɗauka. Jaridar Premium Times ta rawaito a baya cewa tsohon gwamnan ya dawo da tarin makamai da alburusai da ya ajiye a fadar gwamnatin jihar. Sai dai a nashi ɓangaren, tsohon gwamnan jihar ta Ogun ya karyata miƙa bindigogi ƙira AK-47 guda 1000 ga CP Makama na jihar kwana ɗaya kafin ya bar kujerar mulki ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Dr. Thomas John a matsayin muƙaddashin ciyaman na hukumar da ke kula da jagorancin kamfanin man fetur na Najeriya. Kamfanin ya bayyana haka a cikin wani jawabi ɗauke da sa hannun manajan darakta na kamfanin Dr. Maikanti Kacalla Baru a cikin wata sanarwa da ya fitar a Abuja. A cewar jawabin, sabon naɗin tuni ya fara aiki a nan take. Jawabin ya bayyana cewa zai riƙe mukamin har sai an naɗa sabon ministan man fetur ko ƙaramin ministan man fetur don fara jagoranci a wannan hukuma. Jawabin ya ce hakan ya yi daidai da sashe na 1(3) cikin baka da na 2(1) cikin baka na dokar da ta kafa hukumar ta NNPC. John Thomas, wanda ya kasance tsohon manajan darakta na NNPC, ya kasance mamba ƙungiyar mahukunta ta kamfanin na NNPC. Ƙungiyar Yarabawa zalla ta Afenifere ta ziyarci shugaba Muhammadu Buhari a fadarsa da ke Abuja tare da miƙa masa ƙoƙon barasu na wasu abubuwa guda biyar da suke buƙatar shugaba Buhari ya jagoranci aiwatar musu. Ƙungiyar, wacce Chief Ayo Fasanmi ke jagoranta, ta faɗa wa shugaban ƙasa cewa waɗannan abubuwa da suke roƙo guda biyar, idan har aka samar da su, za su taimaka wajen rage ƙalubale da ƙasar nan ta ke fuskanta. Waɗanda suka halarci wannan ganawa sun haɗar da Bola Ahmad Tinubu da Segun Osoba da Abiola Ajimobi. Sauran su ne Sanata Adebayo Adeyeye, sai Chief Kemi Nelson da Leye Tomori, sai kuma Solomon Akindele da Elda Yemi Alade da Matthew Are da dai sauransu. Ƙungiyar da ta gabatar da wata takarda wadda Sanata Olavi Doroye ya karanta a madadin ƙungiyar. Bukatun dai sun haɗar da bunƙasa tsaro da harkar ilimi da kuma ƙarfafa matasa da haɗin kan ƙasa da ma samar da hasken wutar lantarki a faɗin ƙasar nan. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da sha da kuma fataucin muggan ƙwayoyi da ke illa ga rayuwar bil'adama. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da wannan matsala. A Najeriya da wasu ƙasashen Afirka lamarin ya tsananta. Matasa na daga cikin mutanen da lamarin ya fi muni, kamar dai yadda alƙaluma suka nuna.
Ƙungiyoyi da gwamnati da jami'an kiwon lafiya sun mai da hankali ne kan mahimmancin faɗakarwa da gargaɗi da ya kamata iyaye da sauran al'umma su riƙa yi ga 'ya'yansu da matasa domin a kauce ta'ammali da muggan ƙwayoyi. A nan jihar Kano, gidan talabijin na Rahama ya tattauna da Hajiya Maryam Hassan, shugaban ƙungiyar fafutuka akan magance matsalar sha da kuma fataucin muggan ƙwayoyi, dangane da wannan rana da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin magance matsalar ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Aƙalla manyan sakatarori 33 da wasu da za a yi wa naɗin kwamishinoni a jihar Kano ne aka yi wa gwajin tu'ammali da ƙwayoyi a ofishin hukumar yaƙi da tu'ammali da muggan ƙwayoyi ta NDLEA a nan jihar Kano. Hakan na cikin ƙa'idojin tantance waɗanda za a yi wa naɗin mukamin gwamnati a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Kano ta gabatar da gwajin ƙwayoyi na tilas ne ga shugabannin hukumomin gwamnati a jihar shekaru 2 da suka gabata, a wani yunkuri da take yi na yaƙi da ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Idan ba a manta ba, jihar Kano ce ta zama jihar da ta fi sauran jihohi yawan masu shaye-shayen muggan ƙwayoyi a wata ƙididdiga da aka gudanar a ƙasar nan, wanda hakan ya sa gwamnatin jajircewa da kuma ɗaukar matakai na ganin an magance wannan matsala. A jawabin da ya yi wurin taron manema labarai a jiya Talata wurin bikin ranar yaƙi da muggan ƙwayoyi na duniya ta shekarar 2019, shugaban hukumar NDLEA Dr. Ibrahim Abdul ya bayyana cewa ana yi wa famanan sakatarori 33 gwajin ƙwayoyi domin tabbatar da cewa sun cancanta su riƙe matsayin da za a naɗa su. Ya yaba wa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu bisa ƙoƙarin da suke yi a yaƙi da aikace-aikace da ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Shugaban na NDLEA a Kano ya ce shi ma sarkin Kano yakan bayar da gudunmuwa da kuma gudanar da gwajin muggan ƙwayoyi a kan duk wani wanda za a yi wa naɗin sarauta a masarautarsa. A wani labarin kuma, hukumar yaƙi da sha da fataucin muggan ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Jigawa ta ce ta yi nasarar tafke masu ta'ammali da muggan ƙwayoyi 186 a cikin watanni shidan da suka gabata. Shugaban hukumar ta NDLEA reshen jihar Jigawa, Barista Ovi Josephine Ruiz, ita ce ta bayyana haka ga manema labarai jiya ofishinta da ke birnin Dutse. Ruiz Josephine ta ce cikin 'yan wato 'yan ƙwayar da suka kama 186, mutum 182 sun kasance maza, sai kuma mata guda huɗu. Ta ƙara da cewa 'yan ƙwayar an kama bisa aikata laifin amfani da muggan ƙwayoyi daban-daban waɗanda suka haɗar da tabar wiwi, magungunan kodin da tramadol da dai sauran muggan ƙwayoyi. Shugabar ta kuma ce hukumar tasu ta NDLEA ta yi nasarar kama muggan ƙwayoyi waɗanda yawansu ya kai nauyin kilogiram 61.24 tun daga watan Janairu na shekarar 2019 kawo yanzu. Sannan ta ƙara da cewa hukumar za ta ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinta wajen daƙile ta'ammali da muggan ƙwayoyi a faɗin jihar ta Jigawa. Zuwa yanzu dai ta ce an tabbatar da laifuka na mutane 22, yadda kuma sauran mutane 108 suka dukufa yi musu nasiha akan haɗarin da ke tattare da ta'ammali da muggan ƙwayoyi. A nan ma dai hukumar yaƙi da sha da fataucin muggan ƙwayoyi NDLEA reshen jihar Ogun ta sanar da cewa ta kama kilogiram 7.422 na tabar wiwi da sauran muggan ƙwayoyi a tsohon shekarar da wato a tsawon shekarar da ta gabata. Hukumar ta ƙara da cewa ta kame mutane 197 da ake zargi da sha da kuma amfani da miyagun ƙwayoyin, wanda cikinsu kotu ta kama 24 da laifin da ake tuhumar su. Kwamandan hukumar NDLEA na jihar Ishaku Yusuf ya ce wato shine ya sanar da haka a wata ganawa da ya yi da manema labarai a birnin Abeokuta yayin wani taro da hukumar ta hada tare da haɗin gwiwar kwamitin Ogun State Drug Control cikin shirye-shiryensu na bikin ranar duniya ta yaƙi da sha da kuma amfani da muggan ƙwayoyi. Har ila yau ya ce hukumar tana iya bakin ƙoƙarinta na magance matsalar shaye-shaye a tsakankanin al'umma. Yusuf Ishaku Kwajafa ya bayyana cewa daga cikin matsaloli da hukumar ke fuskanta akwai rashin motoci wadatattu da kuma ofis-ofis, sai kuma rashin isassun kuɗi da kuma rashin wadatattun kayan aiki a makarantar gyara tarbiyya.
Wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa kuma babban jami'i asibitin masu taɓin hankali na Maiduguri a jihar Borno, Dr. Ibrahim Abdul Wakama, ya bayyana cewa ta'ammali da muggan ƙwayoyi na haddasa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Dr. Ibrahim ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da manema labarai kan ranar yaƙi da fatauci da sha da muggan ƙwayoyi da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunatar da duniya kan illoli na ta'ammali da muggan ƙwayoyi ke haddasawa. Dr. Ibrahim Abdullahi ya ce a shekarar da ta gabata a ƙasar nan an gudanar da wani bincike wanda ya nuna cewa kashi 14% na al'ummar Najeriya suna ta'ammali da muggan ƙwayoyi da yake gusar da hankalin mutane, wanda hakan na nufin ɗaya daga cikin mutane shidda za a iya samu mai amfani da ƙwaya ne. A jihar Borno kuma bincike ya nuna kusan kashi 9%, wato kowanne mutum ɗaya cikin mutum 10 na amfani da muggan ƙwayoyi. Hakan ne ya sake muni nuna cewa sanadiyar rikicin da ake samu a wannan yanki, wanda ya sa mutane da yawa sun samu kawunansu cikin mawuyacin rayuwa ta yadda ta'azzara suke amfani da muggan ƙwayoyi. Ya ce idan aka duba shekarun da suka gabata, da wuya ka ga mata na ta'ammali da ƙwayoyi, amma yanzu za ka ga mata na shaye-shayen muggan ƙwayoyi, inda bincike ya nuna cewa mata kashi 6% suna shan ƙwayoyi a jihar. Ya ƙara da cewa bincike ya nuna cewa matasa masu shekaru 15 zuwa 50 su ne suka fi ta'ammali da muggan ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan. Kwamitin karɓar mulki da bincike wanda gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya kafa ya yi zargin cewa tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari ya yi wa naira biliyan 250 haɗiyar lomar tuwo. Hakan kuwa ya fito ne lokacin da shugaban kwamitin kuma tsohon mataimakin gwamnan Yari, Ibrahim Wakkala, ya miƙa rahoton binciken da ya gudanar. Ibrahim Wakkala ya ce kwamitinsa a lokacin da ya tantance yawan basussuka da kuma taɓargazar da gwamnatin da ta gabata ta yi ƙarƙashin Abdulaziz Yari, ya karɓi rahoton da tsohon gwamna Yari ya kafa na masu bincikensa suka gudanar kafin saukarsa. Ya ƙara da cewa gwamnatin Abdulaziz Yari ta fitar da naira biliyan 2 da nufin biyan garatuti na ma'aikata, amma an gano cewa naira miliyan 400 kaɗai ta biya ga manyan sakatarori da suka yi ritaya kawai. An rasa yadda aka yi da sauran cikon naira miliyan 650,000, kamar yadda rahoton Ibrahim Wakkala ya wallafa. Sai dai kuma kakakin yaɗa labarai na Yari, Ibrahim Dosara, ya ce duk babu gaskiya a cikin bayanai da kwamitin ya fitar. Aƙalla mutum ɗaya ya rasa ransa ranar wato Talata, kuma an gano gidaje da dama a sabon rikicin da ya barke tsakanin 'yan kabilar Jukun da Tibi a ƙauyen Rafin Kada wanda ke yankin ƙaramar hukumar Wukari a jihar Taraba. Shugaban kwamitin riƙon ƙwarya Daniel Adidas shine ya tabbatarwa da manema labarai haka a hirarsa da ta wayar tarho. Mr. Daniel Adidas ya bayyana cewa wasu mutane sanye da rigunan sojoji suka farwa garin na Rafin Kada suka kuma ƙone gidaje tare da kashe mutum guda. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce jami'in soji ɗaya ne ya rasa ransa, wasu kuma suka samu raunuka a wani asibiti na Wukari. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar DSP David Misal ya tabbatar da afkuwar lamarin, amma ya ce mutum ɗaya kaɗai aka kashe yayin wannan hari. Sufeta janar na rundunar 'yan sandan ƙasar nan Muhammad Adamu ya ba da tabbaci ba jama'ar da ke amfani da jiragen ƙasa cikakken tsaro a dukkanin lokaci tare da tura karnukan 'yan sanda zuwa tashoshin jiragen ƙasa a faɗin ƙasar nan. A wani taro da aka gudanar a Abuja jiya Talata 25 ga watan Yuni, shugaban 'yan sandan ya ce jami'an K9 Squad sun samu cikakkiyar horaswa musamman domin bincikar ayyukan masu safarar ƙwayoyi da sauran laifuffuka waɗanda ke son su yi amfani da jirgin sama a matsayin hanya mafi sauƙi wajen cimma burinsu. Ya bayyana cewa hakan na daga cikin shirin Operation Puff Adder, kuma ana sanya ran zai dace da ayyukan matakan tsaro a faɗin ƙasar nan. Ya kuma yaba jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya akan aikin Operation Puff Adder da bibiyar yadda jajircewa ga aiki da kuma ƙwarewa, wanda a halin yanzu ya taimaka a tafiyar ayyukan wajen cimma burin rundunar na tabbatar da daidaituwar al'amuran tsaro a faɗin ƙasar nan. Babban hafsan hafsoshin Najeriya Tukur Yusuf Buratai ya musanta labarin da aka riƙa watsawa tun cikin makon da ya gabata, Inda aka ce ya ce a yanzu Boko Haram na ƙara ƙaimi na kai harare saboda sojoji a Najeriya ƙarƙashinsa sun daina nuna kishin yaƙin kare martabar ƙasar. Laftanar Janar Buratai ya ce ko ta halin ƙaƙa dai an jirkata masa magana ta yadda aka isar da saƙonsa a karkace, ba kamar yadda ya furta da bakinsa ba. Ya ce wasu ɓangarori ne na kafafen yada labarai suka yi wa kalamansa mummunar fahimta da nufin kitsa masa sharri kawai. Buratai ya yi wannan raddi ne a wani taron manema labarai da ya gabatar a Maiduguri tare da gwamnan jihar ta Borno, Babagana Umara Zulum, lokacin da ya kai wa gwamnan ziyara. Sai dai kuma kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito Buratai yana cewa sojoji na nuna rashin nuna hoɓɓasa na kare ƙasar. Wannan matsala, a cewarsa, abin takaici ne matuƙa, kuma ta janyo jan kafa wajen yaƙi da sojoji suke yi da 'yan ta'adda. Kwamandan Operation Haɗarin Daji ya ce akwai 'yan bindiga da 'yan ta'adda a ciki waɗanda ke kai harare a jihar Zamfara. Kwamandan Manjo Janar Jide Ogunlade ya bayar da sanarwar ne a yayin wani taro na manema labarai da ya kira shalkwatar rundunar da ke birnin Gusau. Ya ci gaba da cewa dakarunsa na cike da ƙwarin gwiwa saboda irin gudunmuwar da fadar shugaban ƙasa da shugaban sojoji ke baiwa rundunar ta Operation Haɗarin Daji. A don haka ne ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa suna gudanar da ayyukansu kan yadda doka ta tanada, musamman wurin tabbatar da cewa ba a taɓa farar hula ba a wurin kai hare-haren da suke kaiwa ga 'yan bindigar. 'Yan ƙungiyar sa kai ta Najeriya sun rarraba mutane 4,500 a ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kebbi don su taimaka jami'an tsaro wajen yaƙi da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro da ake fama da su a wasu ƙauyuka na jihar. Shugaban ƙungiyar ta jihar, Alhaji Lawal Agwai, shi ya bayyana wa 'yan jarida a birnin Kebbi cewa sun ɗauki wannan mataki domin taimakawa wajen magance matsalolin ta'addanci a faɗin jihar. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar a ƙara ƙarfafa tsaro a jihar, kuma 'yan ƙungiyar ƙato da gora a shirye suke su ba da dukkanin gudunmuwa ga jami'an tsaro. Agwai ya ƙara da cewa ƙungiyarsu na buƙatar tallafin gwamnati da mutanen gari wajen magance matsalolin ta'addanci da mutane ke fama da su. Ya kuma yaba hukumar 'yan sanda da ta yi haɗaka da 'yan ƙungiyarsu, musamman wajen magance matsalar ta'addanci da wasu laifuffuka a jihar ta Kebbi. Wata kotu da ke jihar Ekiti kuwa ta tsare wani faston coci Methodist, Mr. Peter Adewuyi, mai kimanin shekaru 30 a duniya, a gidan kurkuku kan laifin shirya a yi garkuwa da shi na ƙarya. Kotun, wato alkalin kotun Omolola Okosuli, shine ya kuma ɗaure abokin Peter mai suna Oluwadare mai kimanin shekaru 25 a gidan kurkuku har sai kotu ta kammala sauraron ƙara akan laifin haɗa kai da Peter wajen shirya yin garkuwa da shi da ƙarya. Ya kuma ɗaga shari'ar zuwa rana 24 ga watan Yuli mai kamawa. Lauyan da ta shigar da ƙarar, Monica Ibe Kule, ta bayyana cewa Peter ya shirya da abokinsa Ajewole ya je ya ɓoye shi, sannan ya ce an yi garkuwa da shi tun a ranar 11 ga watan Yuni. Bayan shirya wannan ƙarya, sai Ajewole sanarwa da cocin cewa an yi garkuwa da faston cocin a kan hanyar Ijebu-Jesa da Amuroko, sannan har ana ta buƙatar naira miliyan 3 kafin sakinsa. Ajewole ya bayyana wa mambobin cocin da su taimaka a samu a haɗa hannu domin fitar da kuɗin fansa a biya kuɗin garkuwa da aka yi da mutumin. Monica ta ce asirin Peter da Ajewole ya toni ne lokacin da 'yan sanda suka kama Peter a wani otal da ke Ado Ekiti, inda yake ƙoƙari yake harkokinsa hankalinsa a kwance. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya gabatar da shirin da bankin zai mayar da hankali a kai na shekaru 5 masu zuwa, waɗanda suka hada da tabbatar da kashi 95 na 'yan Najeriya waɗanda suka cancanta sun samu biyan buƙatar harkokin da suka shafi bankuna da kuma ƙara zuba jarin bankunan kasuwanci a faɗin ƙasar nan. Godwin Emefiele ya ce cikin shekaru 5 masu zuwa zai mayar da hankali wajen aiki da hukumomin kuɗaɗe domin a samar da ci gaba da rage hauhawar farashi da kuma bunƙasa samar da ayyukan yi a tsakankanin al'umma. Emefiele Godwin ya bayyana ƙudurori guda uku wanda zai mayar da hankali a kai.
Waɗanda suka haɗar da tabbatar da ci gaban masu ƙananan masana'antu da inganta hanyar samun rance ga duk 'yan Najeriya da kuma aiki da bankunan kasuwanci wajen ganin an sauƙaƙa hanyoyin karɓar rance, musamman ma ga ƙananan manoma da kuma ƙananan masu masana'antu. Gwamnan bankin ya ce a ƙarƙashin wannan shiri, matasa da suke da ƙwarewa a fannin sana'o'i za su ci moriyar shirin, yayin da za su taimaka wajen bunƙasa ilimi da gina kuɗaɗen ajiyar Najeriya da ke ƙasashen waje da kuma karkata alƙiblar ƙasar nan zuwa ɓangaren noma da bunƙasa masana'antu. To da haka za mu waiwayi Aisha Mikidad Abdulmalik domin jin halin da tattalin arzikin ƙasa ya kasance a wannan rana.
Gwamnatin tarayya ta amince da kashe naira miliyan 47,000 a kasafin kuɗi na shekara ta 2019 don farfado da kamfanin jiragen sama na Nigerian Airways. Gwamnatin ta sanar da cewa za ta yi hakan ne don bunƙasa kasuwancinta na jiragen sama ta hanyar zuba jari kafin daga baya ta gabatarwa da masu zuba jari. Kamfanin Nigerian Airways shine kamfani ɗaya tilo da ya rinka gudanar da hada-hadar zirga-zirga cikin nasara har zuwa 1980, lokacin da kamfanin ya ci gaba sosai, kafin daga baya kamfanin ya shiga halin ni'yasu ta sanadiyar badakalar cin hanci da rashawa ga ɗimbin ma'aikatan kamfanin, inda bashin da aka biyo kamfanin ya kai dala miliyan 528. An shawarci manoma da su rinka amfani da busasshen ganyen dogon yaro wajen magance kwari da ke addabar amfanin gona. Duba da yadda magungunan kashe kwari ke jawo barazana ga lafiyar al'umma. Batun ya fito ta bakin darakta a ma'aikatar gona ta jihar Enugu, Mr. Fidelis Ozuwa, yayin hirarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa, inda ya ƙara da cewar amfani da busasshen ganyen dogon yaro na korar kwari da duk wata tsutsa da ka lalata amfanin gonar da aka girbe. Ƙwararru da waɗanda suka mallaki masana'antu masu zaman kansu da ke ƙasar nan sun shawarci gwamnatin tarayya da cewar sayar da kamfanin mulmula karafa na Ajaokuta shine mafita idan aka yi la'akari da yadda aikin kamfanin ke kwan gaba kwan baya. Masanan sun yi nuni da cewar sayar da kamfanin na Ajaokuta shine kawai mafita in aka yi la'akari da kamfanonin mulmula karafa irinsa da suke faɗin duniya kamar na Japan da sauransu. Ba gwamnatin ƙasar su ne ke gudanar da su ba, inda ya ce 'yan kasuwa ne ke tafi da su. Sun kuma bayyana cewar hakan zai taimaka gwamnati wajen haɓakar tattalin arzikinta da kuma samarwa matasa aikin yi. A kasuwar hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare kwa yau, euro ya sauka daga naira 410 da kwabo 54 a jiya zuwa naira 410 da kwabo 29. Shi ko abokin birnin dirham na daular Larabawa ya ɗaga ne daga yadda aka saye shi a jiya akan naira 98 da kwabo 1 zuwa naira 98 da kwabo 29, yayin da pound na Ingila ya sauka daga naira 459 da kwabo 34 a jiya zuwa naira 457 da kwabo 53, saɓanin riyal na ƙasar Saudiya da ya samu tagomashi daga naira 95 da kwabo 99 zuwa naira 96 da kwabo 27. Yan na ƙasar China kwa ɗaga ya yi daga farashinsa na jiya naira 52 da kwabo 31 zuwa naira 52 da kwabo 43. Dala Amurka kuwa ta ɗaga daga 360 da kwabo 1 zuwa 361 da kwabo 3. Rahoton tattalin arziki kenan, Aisha Mikdad Abdulmalik.
To madalla, kada dai a shafa, kuna tare da shirin labaran duniya daga nan gidan talabijin na Rahama, kuma za ku iya kallo da sauraron mu kai tsaye ko da yaushe akan na'urar StarTimes mai lamba 177 ko a tauraron dan adam na gida Najeriya a Nicomsat. Kuma da damar biyo mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter da Instagram har ma da shafin YouTube a Rahama Talabishin. Shirin namu zai dora ba da jimawa ba, da fatan za ku dakace mu.
Kuma da labarkanmu da dawowa, kuma da haka labaran za su dora. Shugaban ƙasar Mexico Andres Manuel Lopez ya bayyana cewa dakarun ƙasar 15,000 da za a jibge a kan iyakar Amurka ba su da hurumin hana baƙi tsallakawa, yayin da ya sha alwashin gudanar da bincike kan zargin tsare mutane da aka yi a iyakar ƙasar a makon jiya. Andres Lopez ya shaida wa manema labarai cewa babu wanda ya ba da umarnin tsare mutane, kuma za su gudanar da bincike kan zargin saboda ganin hakan bai sake afkuwa ba. Wannan matsayi dai ya yi karo da na ministan tsaron ƙasar Luis Sandoval, wanda ya bayyana cewa tsallaka iyaka ba tare da izini ba ba wani laifi ba ne, amma sukan tsare mutane lokacin da bincike kafin su miƙa su ga hukumomin shige da fice na ƙasar. Dakarun haɗin gwiwa na ƙasashen Saudiya da Yemen sun yi nasarar kama shugaban ƙungiyar 'yan ta'addan IS na ƙasar Yemen a wani atisaye da suka gudanar cikin watan nan, kamar yadda dakarun suka sanar a jiya. Kakakin rundunar haɗin gwiwan Turki Almalki ya ce sun kama shugaban 'yan ta'addar Abu Usama Almujahir tare da ragowar mambobin ƙungiyarsa a ranar 3 ga watan nan na Yuni, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Saudiya ya sanar. A cewar Maliki, dakarun sun samu nasarar ƙaddamar da atisayen da ya kai ga kama Almujahir bayan shafe tsawon lokaci suna sa ido a kan gidan da suke zargin shugaban na ɓoye, tare kuma da wasu hadimansa da mata guda uku da ƙananan yara. An samu makamai da wasu na'urorin sadarwa na zamani masu amfani da wutar lantarki a gidan da dakarun suka kama Almuhajir. Tun a shekarar 2014 ƙasar Yemen mai fama da talauci ke fama da rikici a tsakanin gwamnatin ƙasar da ƙasar Saudiya ke goyon baya da kuma 'yan tawaye na Houthis. A shekarar 2015 ne ƙasar Saudiya ta fara gudanar da atisayen soji domin yaƙar 'yan ƙungiyar Houthi masu adawa da gwamnati a ƙasar ta Yemen. Rahotanni sun kawo cewa wani mummunan hari da aka kai filin tashi da saukar jiragen sama na Abha da ke ƙasar Saudiya ya yi sanadiyar rasa ran mutum guda, yayin da wasu bakwai suka jikkata. Tashar Al'arabiya ta Saudiya ta bayyana cewa a harin, wanda ake zargin an ƙaddamar da shi a jirgin sama mara matuƙi, ya raunata mutane takwas da ke wajen ajiye motoci na filin jirgin. Wani mutumin ƙasar Siriya mazaunin Saudiya da ya ji mummunan rauni ya mutu bayan da aka kai shi asibiti. Sai dai babu wata sanarwa da mahukuntan ƙasar Saudiya suka fitar a kan lamarin. A ranar 12 ga watan Yuni ma 'yan tawayen Houthi na Yemen sun kai hari a filin sauka da tashin jiragen sama na Abha tare da jikkata mutane 26. A 'yan shekarun nan mayaƙan na Houthi na yawan kaiwa Saudiya harare da makamai masu linzami. Shugaban Iran Hassan Rouhani ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta buƙatar gwabza yaƙi da Amurka, amma kuma za ta kare kanta ta duk wani lokacin da aka kai mata hari. Rouhani ya bayyana hakan ne lokacin da suke tattauna da shugaban Faransa Emmanuel Macron ta waya, inda ya jaddada matsayin ƙasar na cewa ba ta buƙatar yaƙi da duk wata ƙasa. Shugaban na Iran ya bayyana cewa ƙasarsa na ci gaba da goyon bayan zaman lafiya a yankin tekun Fasha da ma duniya baki ɗaya. Sakamakon takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba wa Iran, ƙasar ta yi barazanar ficewa kacokan daga yarjejeniyar nukiliya daga ranar 7 ga watan gobe, yayin da Faransa ke gargaɗinta a kan ɗaukar wannan mataki. Shugaba Emmanuel Macron, wanda ya sauka a Osaka da ke ƙasar Japan domin halartar taron ƙasashen G20, ya gana ya bayyana cewa zai tattauna da shugaba Donald Trump na Amurka a kan batun na ƙasar ta Iran. Mutane 15 ne aka tabbatar sun rasa rayukan sakamakon mummunan harin da wasu 'yan bindiga da dama suka kai a arewacin ƙasar Burkina Faso. Ministan tsaro Clarif Sai ya faɗa wa manema labarai cewa masu ɗauke da makaman sun kai hari a daren da ya haddasa, wato a daren da ya haɗa da Asabar da Lahadi na ƙarshen mako wanda ya gabata a ƙauyen Sabho da Kodogo. Sai Cliff ya ce mutane 15 sun mutu a harin, kuma maharan sun buɗe wuta kan shaguna da babura da dama a ƙauyen. A ranar Talatar makon da ya gabata ma an kashe mutane 17 a wani makamancin hari da aka kai a ƙauyen Velehede. Tun a shekarar 2015 ƙasar Burkina Faso ta fara fuskantar hararen ta'addanci, Kuma an fara kai hare-haren ne a yankunan arewa da gabar teku, daga baya kuma aka mamaye yammaci da tsakiyar ƙasar. Tun a watan Janairun shekarar nan ta 2019 aka sanya dokar ta ɓaci wadda ke ci gaba da aiki a wasu yankuna 13 daga cikin yankuna guda 17 na ƙasar. An tayar da wasu bama-bamai a unguwar Harina da ke yankin Aziz ta hannun 'yan adawar Siriya, inda mutane biyu suka jikkata. Bama-baman da aka saka a cikin wata mota mallakar mayaƙan Siriya masu zaman kansu da ta shugaban majalisar gundumar sun tashi a lokaci guda. Daban na farko da aka tayar an jikkata wani farar hula, inda na biyun kuma aka jikkata shugaban majalisar Halit Divo wanda aka kai asibiti. Jami'an tsaro na zargin 'yan ta'addan aware na PKK ne suka kai wannan hari. YPK na yawan kai harare a yankunan Aziz, Bab Tarabulus da Afrin tare da nufar fararen hula. To, Majalisar Dokoki ta Jamhuriyar Nijar ta amince da sabuwar dokar zaɓe da gwamnati ta miƙa mata bayan wani zaman jefa ƙuri'a da aka yi. Labaran da jaridun Najeriya suka fitar na nuna cewa 'yan adawa sun nuna rashin amincewa da dokar, amma 'yan jam'iyyar gwamnati 133 sun amince da ita. Sabuwar dokar ta tanadi cewa daga yanzu duk wani mutum da aka taɓa yankewa hukuncin ɗaurin shekara 1 zuwa sama a gidan kurkuku ba zai iya tsayawa takara a wani ofishi ba. Ana bayyana cewa wannan kwaskwarima an yi ta ne don Hama Amadou da ke gudun hijira a ƙasar Faransa tun shekara ta 2016. A shekarar 2013 ne aka yanke wa Ahmadu Hamma hukuncin ɗaurin shekara 1 bisa zargin matarsa ta sayo jariri daga Najeriya. A shekarar 2021 ne za a gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa da sauran mukamai a jamhuriyar ta Nijar. To, da haka za mu waiwayi Naziha Ibrahim domin kallon hasashen rahoton yanayi wanda ka iya kasancewa a nan Kano da masu sassa na jihohin ƙasar nan.
A Alhamis ɗin nan hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano, cibiyar hada-hadar kasuwanci, matsakaiciyar zafin rana za a samu a mataki na 33 bisa ma'aunin Celsius. Katsina da yardar Allah, zafin rana da kadawar iska za a samu a mataki na 34 bisa ma'aunin Celsius. Kaduna da yardar Allah, ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 30 bisa ma'aunin Celsius. Babban birnin tarayya Abuja, ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Jos da yardar Allah, yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 24 bisa ma'aunin Celsius. Lagos wato Eko, ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Ibadan da yardar Allah, ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Fatakwal da yardar Allah, shi ma yanayin zai kasance cikin ruwan sama da tsawa a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Zinder da ke jamhuriyar Nijar kuwa, yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 36 bisa ma'aunin Celsius. Makka, ƙasa mai tsarki, tsananin zafin rana za a samu a mataki na 44 bisa ma'aunin Celsius. Tripoli da ke ƙasar Libya, zafin rana za a samu a mataki na 30 bisa ma'aunin Celsius. Washington da ke ƙasar Amurka kuwa, jefi-jefin zafin rana za a samu a mataki na 34 bisa ma'aunin Celsius. Dubai da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa, tsananin zafin rana za a samu da kaɗawar iska a mataki na 43 bisa ma'aunin Celsius. Naziha Ibrahim ɗauke da hasashen.
To madalla, da wannan rahoto na Naziha muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin wasu cikin kanin labaran. Kun ji cewa shugaban ƙasa, wato fadar shugaban ƙasa, ta yi watsi da wani zargi da aka yi kan tsohon gwamnan jihar Ogun Ibikunle Amosun na shigo da tarin makamai cikin ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. Yayin da ake gudanar da bikin ranar yaƙi da shan muggan ƙwayoyi ta duniya, aƙalla manyan sakatarori 33 da wasu da ake tunanin za a yi wa naɗin kwamishinoni a jihar Kano ake yi wa gwajin ta'ammali da muggan ƙwayoyin. Daga ƙetare kun ji cewa shugaban ƙasar Iran Hassan Rouhani ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta buƙatar gwabza yaƙi da ƙasar Amurka. Duka duka iyakan labaran kenan, madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwarsa. Fatu Yusuf Bichi sunana da na gabatar, nake fatan za ku ci gaba da kallo lafiya.